Hutuban na zumunci ne, hutuban na zumunci ne.
Sunana Malam Abdulhamid, amma in da ka sami ni sosai sai ka gama da Ataboyin nan. Abdulhamid Ataboy Odoko, Office of National Chief Imam kuma. Mahaifin mu farkon matan shi Ba'ankara ne, to ta sa sunan kamar wasa-wasa, shi ka san al'ada, sha biyu ya saura. Ba'ankara ne gaba da baya, amma tana sallah.
Ina kira zuwa mu sadu da juna, mu yi jin ƙan juna, mu tausasa ma juna. Har ya kai Annabi na magana. Yana cewa, "Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan." Bayan manzon Allah ya yi magana, sai ya hannunsa haka, ya gama hannunsa haka, ya ce, "Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'duhu
Wato, mu dai na tama tun baban kakan namu, ma'ana Malam Sharubutu, wurinsa ne mahaifin mai kanmu muka yi karatu, yasa mun daɗe da su malam. Muna tare, dalilin ana haka wani na nan na Ankaranci, she wani ɗan wana kan shi Ibrahim, she ce ma malam, Ankarancin nan ba na ƙware na fi wannan. To gaskiya da ya faɗi haka gaba ɗaya she ya kama malam. To da na zo kuma cikin iko Allah kuma shi Allah ya taimaka har lamari ya kan da ya kai ga. Yau shekara na 25 kenan ina tare da malam kan Ankarancin. Wato ina da wurin shekara 76. Insha Allah. Yara na dai to Allah ya bani bakwai, amma biyu sun koma ga Allah. Biyu sun rasu. Batun Ankarancin da Allah ne ya kawo hikiman da yake da muka tasa. Sai muna harka da yaran annan kamun kifi zuwa daji. To daga nan muka samu waɗansu kalmomin dabbobi da su abubuwa. Shi ya taimake mu da ɗan karatun kuma da muka yi. Dalilin taimako abin kenan. Gaskiya dai ya kai juma'a kowa ke da buƙata na dai shi ce mai dai ban da rasuwa da wani suna su ba ko ina nake. Batun juma'a da yake kaina ban da wani harka. Ko ka zo nema na ba buƙata na ba ka samun buƙata na biya. Sai dai na gama juma'a dai tukuna. Dai zama na Allah dai kana tare da bayin Allah, wato ikan zo ma maganar da za ka shega wani hikima ya ƙaru saboda manyan, saboda shi da yawa kuma ni kuma ban so ina sakanta, ina sukanta turanci ciki da irin kalmar nan nasu ɗanye-ɗanyen nan na dadan nan ne nike, shi yasa mutane da yawa na mamaki ya nike ina wani Ankaranci, she su tambaye ni sannan ya musu bayani. Albarkacin dai manyan da iyayenmu, da albarkacin biyayyen da muka yi ma iyaye, mu dai shi muke gani da shi muke da'awa, amma ba mu da'awa da abin da muka karanta. A'a, muna buga ƙirji da iyayenmu da biyayyen da muka yi musu. Muna roƙo kuma 'yan uwa kuma su yi wannan biyayya, insha Allah bukatar su ya biya. Kowane
Ya ta'adda ba ya da shi. Ana ƙoƙarin yin su ne. Domin kada ta musu
Wato abin da ke nan akwai da yake mutane da yawa ba su fahimta. In na ga ya bugo wani kalma, she bai shiga sosai ba, she yi shuru. In na yi shuru, she maimaita, to she in je da shi nan da lamarin yake kenan. Don wani bi ka san sha'anin mic, she ga abin ya tuma da yawa, she suna ganin kamar na gagara ne. A'a, in na yi shuru, she malam ya maimaita, don ya san na iya faɗi, shi ma ya fahimci haka. In shi ma ya ga kamar ban gane abin ba, akwai hikimansa, she maimaita. In ya maimaita ya ga kamar abin na ya je deep, she sake Hausan da za mu iya mu faranta ma jama'a. Kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya maimaita mana.